Madamfari bai ga garin zama ba.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Na ce, da Allah, baiwa Allah. Biki ji ba? Baiwa Allah. Haba baiwa Allah. Tun daga can nake ta faman binki amma kin ki tsayawa ki saurare ni.
Idan ban da abinka sai ka biyo ni a titi kana yi min magana?
Gaskiya ne. Amma dan Allah in ba za ki damu ba, ya sunanki?
Sunana Zinat.
Zinat. Gaskiya ne, Zinat babban suna kenan. Amma da Allah zan iya samun namban wayanki?
Ba ni da waya.
Ba ki da waya? Ya sai a ce mace kamar ki, tsaleliyar mace kamar ki amma a ce ba ta da waya. Ke ma kin san hankali ai ba zai ɗauka ba. Ki taimaka dai ki bar namban wayanki.
Ba ni da waya. Sai dai zan iya maka wani taimako ɗaya. Idan kana da biro da takarda ka rubuta min lamban ka, idan na je gida sai in ma flashing da wayan mama.
Amma kin ga dai ga anguwan naku dai. Yanzu dai da Allah ya za a yi?
Ko kuma ka biyo ni zuwa gida tun da gidanmu gashi can ba nisa, sai in shiga sai in ɗau biro da takarda a rubuta ma lamban idan ba damuwa.
Ok, to ai normal za mu yi tafiya.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo.
Ina ganin bari in duba gani ko.
Eh, duba gani ko ya samu ga wani mai
Ga ma wani mai mashin.
Sabon salo.
Wait. Ga mai mashin nan a samu Alhaji.
Yawwa. Mala ya aiki?
Lafiya lau.
Ok, da za ka kai wannan Gwamna Road ne yanzu. Allah ya an su sako zai dawo. Amma kayan nawa zan baka ko?
Aku ba 200.
Ok, to shikenan ba matsala nan zuwa.
Abadan fara sabon salo, madamfari.
Ai wannan da kake gani akwai kuɗi na gaya ma.
Ga wannan. Ka riƙe canjin ka ba matsala.
Na gode.
Aha.
Yawa, Allah ku yi sauri. Ina jiran ku da Allah ku yi sauri Allah.
Allah mutumi na faka faka za ka yi saboda jira na yake.
Kin san menene? Wallahi ban taɓa tunanin za ki tarbe ni a haka ba, saboda kin ban mamaki fa sosai.
Ai rayuwar nan ba matsala.
Gaskiya nan ne gidan naku?
Eh.
Ok. Ashe a ƙarshen layin ma kuke kenan?
Wallahi.
Ok, to.
Ina tunanin ba za in shiga gida sai in je in ɗauko maka, in je in ɗauko biro ta nan sai rubuta ma lamba.
Ok, to shikenan ba matsala, normal.
Ok.
Ha? Kin dawo?
Wallahi na dawo, sai dai na je na tadda kanwata duka ta tafi da takardunta makaranta. Sannan mama ba za ta bani wayanta ba saboda ta san ko ta bani na zo cinye mata kati nake yi.
Gaskiya bai kamata kina cinye mama kati ba. To amma yanzu ya za a yi kenan?
Idan ba damuwa ka bani wayanka sai in je in sanyo ma nan ban sai in kawo ma.
Ki ai normal ne, ba wani damuwa gashi.
Okay. Okay, sai dai idan wayan ya shiga key, menene pin ɗin?
Okay, 5522.
Okay.
Kin riƙe dai ko?
Na riƙe.
Kar fa ki manta ba.
Okay.
Kai. Banza ta faɗi. Kaga uwa, nan zuƙe iyaka.
Babu natsuwa a zuciya.
Kai.
Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina, masu
Sannu.
Yauwa, sannu dai. Na lafiya.
Tana da ƙarshe.
Da aka yi wannan ya tafi.
Madamfari bai ga garin zama ba don fara sabon salo. Madamfari bai ga garin zama ba.
Yawwa.
Abokina. Dala Zinatu fa?
Zinatu? Wata wata gidan ma babu Zinatu, ni kaɗai ne namiji a gidan.
Kai, dakata ma dalla. Tana nan wata doguwa kaman ka haka, kai ma na ganka dogo. Kai, kalle ni, dan iska ne ni. Ka faɗa min tana ina.
Wallahi ni kaɗai ne namiji a gidanmu, babu mace a gidanmu.
Ba mace, ba iPhone. Na lillahi wa inna. iPhone ne.
Yawwa, nan ƙofar gidan, nan ƙofar yayi, yawwa. Ka gane? Bari in shiga kawai in an so saƙon kawai kamar da ni. Kaga sai ka ƙara samun wata 1000 ko?
Ba damuwa.
In dai za ka biya zuciya, in ka bi san zuciya babu kai ba nutsuwa, madamfari bai ga garin zama ba. Haya, madamfari bai ga garin zama ba.
Ka gane? Ba ta gidan amma bari ita nake kira. Ɗan haƙuri. Yau, hello Hajiya. Eh, na ƙara so wallahi. Ok, nan baya? Ok, to ba damuwa, muna jira. Ok, to ba damuwa. Allah ka yi haƙuri, ka gane? Ta ɗan je nan baya ne, bari ta zo sai ta ba mu koma.
To.
Sabon salo, damfara sabon salo.
Bari in ƙara kiranta. Hello Hajiya. Eh wallahi da yake muna sauri ne yana jira. Ok, nan bayan? A'a, ba da mota na zo ba, a mashin ne. Ok, to shikenan. A to ba ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ok to. Mutumina, ka san menene? Kar mu ɓata lokaci, bari in je in ɗauko ta, tana nan baya. Kawai sai mu zo ka jira na nan, kawai sai mu ɗauki saƙon mu wuce kawai. Saboda na san shi ma yana can yana jira na.
To.
Yawwa. Akwai kin a jiki ko?
Eh.
Ha. Ka ɗan jira na a nan da Allah.
To ba damuwa.
Mashin ɗin nan akwai ƙarfi. Allah ka jira na wurin.
To ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mashin ɗina. Wayyo Allah. Mashin ɗina.
Da Allah zan samu canjin 1000?
Ah, nawa ne zaki bashi?
200.
Ok, kama akwai sauran canjin 200 a gurin.
Ok, to.
So mai mashin?
To madam.
An jima.
200n naki fa.
Ah, kar ki damu. Kamar gidan mai adashi zaki je ko?
Eh, can zan je.
Ah, kamar na san fuskar nan naki.
A ina kenan?
Ah, ba na ce ba. Amma yaya sunanki?
Sunana Nafisa.
Sunan mu iri ɗaya, takwarata ce kenan. Da Allah idan ba damuwa ina son ki da ƙawa.
To ba matsala.
Ok, to mu tafi gidan mai adashin ko?
Ok.
Haya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah za mu je Ceceniya ne. Za mu je mu ɗauko lemu ne haka, ana biki a layin nan. Za mu je da kai ne, za mu ɗibo lemuka haka, kayan drinks ne haka, kayan sanyi. Za mu dawo nan unguwar Rimi. Nawa zan baka?
Ka ba da 1500.
Ke one five? Zuwa dawo ko?
Eh, zuwa.
Ok, to shikenan, ba matsala, mu je kawai.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo.
Madamfari.
Ga ta matan a can ai.
Ku ƙara so gani nan.
Ok. To, yanzu 'yan mata, ya muke ciki ne?
Eh, za mu kai ki ne wajen ta, kin san ni na san ta.
Ok, to ba damuwa. Idan muka fito sai mu fito tare ko? Ok.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku.
Yawa, ina yini?
Ina gajiya. Nafisa manya. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya Kuma yau a nan?
Yawa, ina yini?
Wallahi in gaya miki, wuta fa aka ɗauke, shine na fito waje in sha iska.
Allah sarki, dama na zo ne an san kuɗin adashen nan, kin ga yau ne ɗauka.
Ah, ai duk gaggawan da mai je angon zoma ta jira sai an haihu. Tun yanzu na kin zo an sa, kin san dai kuma da daddare nike turawa, ni ba cash nike badawa ba. Yanzu nan na gama magana na fara jin alert yana sauka, zuwa an jima da daddare zaki ji ke ma naki. Kin san ke ce na ƙarshe. Sai kin ƙara haƙuri.
To ƙawata, ni ba za ki gabatar da ni ba ne?
Ki haƙuri fa, hankali na ne a gaba shi ya saka. Wannan ƙawata ce, so ita ma tana so ne ta shiga adashen ki.
Allah sarki, sannu da zuwa.
Yawa Hajiya, ya aiki?
Lafiya lau.
Ina ta ji mutane suna ta maganan adashin ki, shine nace ni ma ba za in zo in gwada.
Wallahi adashi na kin san ba ni da matsala, ba damuwa kuma ba latti. Da lokaci yayi ranan da daddare mutum zai ji alert ɗin shi. Haka nake yi. Kin ga ko kin zo a daidai, saboda ita ce ta ƙarshe dama, rana ita yau za mu juya sabo.
Ha, shikenan.
Amma hannu nawa kike so?
Hannu uku nake so.
Kin ga akwai na 30,000, akwai na 50,000.
Ha Hajiya, da yake mu talakoki ne, ina ga zan shiga na 50,000 50,000 ɗin.
Ah, lallai to ba matsala, lallai za a je da ke. To rana ita yau za a fara zubin farko.
Ah, to ba matsala. Ƙawata, da fatan ke ma za ki juya ko?
To ga mu nan dai sai yanda hali yayi.
A'a, na fa saki a cikin list da ke za a ci gaba don ke ma ba kya wasa.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Ƙawata, mu je ko? Dan na san yau a cikin kuɗi kike.
Ban tambaye sunanki ba, ya sunanki?
Hajiya, sunana Nafisa.
Ah, ki ce takwara da takwara ne.
Wallahi.
Ah, to babu matsala.
Hajiya, ba mu zo mu tafi ko?
To shi
Sai mun zo.
Sai na ji ku ranar satin.
Ba damuwa.
Sai kuma an jima za ki ji saƙonki ya shigo.
To shikenan, sai an jima, na gode fa.
To ba komai. To, bari in ɗan kishin gida in ci gaba da shan iska na.
Ƙawata, ƙawata.
Yayi yayi. Yawwa. Ka gani? Ban je dan je in duba kayan sai na ɗauko mu zo mu ci ko?
Ok, to shikenan, ai ba matsala.
Insha Allah ina yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ki cikin wallahi na je gayan wai na je ina mai magani ya ki nuna kamar ya da ni yaron shi baya nan ne, yaron shi ne a wajen.
Madamfari bai ga
Allah ka waya kuwa?
Eh, ina da waya.
Ok, da Allah dan kira mun shi dan Allah.
Gaskiya fa ban da kati.
Amma na ba da wani caji ne maka. Amma misali kana da wallahi kake amfani shi da face?
MTN ne.
Ke da ma sai kati a cikin MTN ga daidai ma kenan.
Bai ga garin zama ba.
Kan ma ce ya faɗi. Okay. A shi dan sa katin yake kaɗan samun da na kira shi.
To shikenan, ai ba matsala. Ok, ya shiga 200 ko? na Eh, ya shiga.
Eh, ya shiga? Allah, ka sa lambar.
Ok, to. Mene lamba?
080 33 44
080 33 44. Wannan fa a kashe take fa.
Subhanallah. Ok, maybe karamar shi ya ɗauki ban baka ɗaya lambar line shi. Dan sa. Ok, 080 25
080 25
6 63 53
63 53.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Eh, wannan ta shiga.
Ya shiga?
Ya daga mai.
Ok, bai daga.
An sake kiran shi.
Ok,
Damfari bai ga garin zama ba.
Ai ta shiga.
Ya shiga? Rike ban same shi dai kawai mai bayani, ina zuwa ban same shi.
Ba matsala.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mutumin na kaga gayan nan dan yawa ne, wani dan fakon ne wallahi. Wani na gaya mai cewa na kira wai ba daga ba, amma waƙi yadda wai.
Ya ki yadda?
Allah dan samu wani je in kira a gaban shi tabbatar na kira din ba daga ba, ya ga nan zai iya yadda ko ba kai ba mu kayan mu zo mu ci ko ba ka na kusa wallahi zo mu ci.
Damfara sabon salo.
Yanzu da nan bayan insha
Anya kuwa.
Nan bayan ne, bayan layin ne fa yanzu. Nan ba mu dawo mu ci kayan nake son ɗauka mu ci, wallahi kusa zo mu ci. Ban je mai magana in ji. Sai da mai kira inda mai ce gashi na kira ko yawa ka cire code din?
Ina cire na.
Ok, to ban haka ta shiga ina zuwa.
Ba matsala.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayata shikenan, wayata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dan damfara ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai in gaya miki, in ke ga na kafe na kasa na tsare, to za a sake sabon adashi ne. Duk wanda ya zo, in dai sunan ka ya shiga nan, to da kai za a yi. Idan sunan ka bai shiga ba, ba zan yi da kai ba. Kin ga yanzu ke ce ta farko ke Allah ya fara kawo. An jima na yi, duk wanda ban sa sunan shi anan ba, ko ya turo min kuɗi to babu shi. Saboda ni kin san nawa komi na normal nake yi, ba hayaniya ba tashin hankali. Yanzu dai hannun nawa zaki?
Ina tunanin hannu uku.
Hannu uku? 150,000 kenan?
Insha Allah.
To, kin ga akan number ɗina, sai ki tura mun kawai a ciki.
Ok, sai dai ina neman wani alfarma don Allah.
Ina jin ki.
Ina so idan ba damuwa a bani zubi na farko da na biyu. In so samu ne na uku sai a bani na ƙarshe.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai in baki zubi na uku. Sauran biyun kuma in baki a ƙarshe. Kin ga ke yanzu nan fa na farko ne. Ban wai taɓa yin adashi da ke ba. Kin ga ko ai ba na kwashi kuɗi in baki ba.
Hajiya, ya haƙuri don Allah, akwai wani ɗan matsala ne. Idan ba damuwa to ki bani na farko, sauran biyun idan so samu ne sai ki bani su a ƙarshe.
Damfara sabon salo.
Akwai wanda dai take son na farko.
A yi haƙuri, ina da wani ɗan uzuri ne da zan yi da shi.
To, zan dai ɗan roƙan miki yanzu sai a baki na farko. Aka baki na farko, sauran kuma a ƙarshe sai a baki. Ai ba damuwa, duk alfarma ne abin. Ba matsala, yanzu dai ga akan number ɗin nawa.
Ba damuwa to.
GT Bank ne.
Okay.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Okay. Wannan ne sunan ko?
Shi ne.
Haya, madamfari bai ga garin zama ba.
Okay, gashi nan na sa ta 300,000.
Ai kuwa ga kuɗin ya shi. A'a. To ai na gani ba sunanki ba ne. Na ga wani suna ne na daban.
Wallahi ba haka wani da yake ta bankin kanwata na sa miki kuma Opay ne shi yasa.
Allah sarki, in ce ban ga Nafisa ba, ai ba Nafisa na gani ba. To ba matsala. Kar ki samu damuwa, ana gama haɗawa. Ana gama haɗawa zan turo miki.
Okay, to ba damuwa.
Wani kam ko kina da aure ne?
Wallahi ba ni da aure, kasuwanci nake yi. Kin gani nan ba ni siyan atamfa, ba ni siyan gado, ba ni siyan gidaje. Duk abin da ya taso a kawo min insha Allah ina siya.
Kin gani ni ko ba abin da nake yi sai uwa a dashin nan.
Yan
Ni yanzu abin da nake so, inda da hali ni ma daidai haka da irin sana'an da kike yi, inda da wanda dan mai dan ƙaramin jari zai yi, ni ma sai in dan zuba nawa. Ai kin san an ce zan gida biyu maganin gobara.
Kar ki damu, insha Allah kin same ni baki da wani matsala.
To shi kenan, godiya nake yi. Ina godiya sosai.
Yawa.
Sai kuma kin ji ni yau ɗin nan ba da dadewa ba, da daddare zaki ji alert ɗinki.
In dai za ka biya zuciya, ka bi san zuciya.
Kai, kutume lesi. Kana yawa unguwan nan da waya a hannu kana kwacen waya?
Ta ni ban san ana kwacen waya ba. Ni ban sani ba.
Ha ba kai kana babban yaro kuma ka riƙe nan, ka wace nawa kake rikewa ne?
Wani babban waya ne.
A ba ta yi ƙarami wannan ai. Kai, ka san me? Zan maka wani taimako saboda kai gina kamar kai babban yaro ne. Kaga wannan wayar? Wannan wayar in ka da kuɗi, nawa kake da shi yanzu?
Ta ni bana da kuɗi ne, ni ban da kuɗi.
Ka san me za mu yi da kai? Ka je gida ka samu ko nawa gare ka kama da wannan wayar, zan baka wannan wayar.
Ni kuɗi na yan kaɗan ne, kuma wannan babban kuɗi na yan kaɗan ne.
Ka kwalinta nan. Kai ba za ka gane ba, na so na ce ma ko nawa ne. Ba gani, in saka har kwalinta zan baka. Ka ganta? Ka kwalinta ne wannan. Ana sa a ciki. Ka je ka samu ko nawa ne. Ka zo ka kawo wannan taka zan baka ita.
Ko nawa ne?
Ko nawa ne ka dawo. Banci ban jira ka nan.
Madamfari bai ga garin zama ba don fara sabon salo. Madamfari bai ga garin zama ba. In dai za ka biya zuci.
Ƙawata kenan. Hello? Ba haka ba ne ƙawata, abubuwan ne suka yi yawa, kullum ina wajen nema. Ke ma ɗin ai baki niyya ba ne, kasuwanci gashi nan iri-iri, ba babba ba yaro. Ai kuwa da zan ɗaura ki akan wani kasuwanci, tabbas za ki samu alkhairi. Ƙwarai kuwa, amma sai dai idan kina ra'ayi. To shikenan, zan yi magana da zarar hakan ta samu, zan taɓo ki. Kin ga yanzu ina aiki ne, amma da zarar na gama zan kira ki saboda ina da maganganun da za mu yi. Ba damuwa.
Kai! Kai kayo ka bana nan cikin rana tun ɗan nan tafi shan rana.
Da ƙyar aka samo kuɗin.
Nawa ka sa uku kawo dai kawai kuɗin ne. To ka gane? Ga wayan nan. Oke, in sa maka a leda ne. Ka gane? Riƙe nan. Kar ka ba kowa, ka tabbatar ka je gida. Ka wuce kawai. Ka gane ka san gona akwai ƙwankwace. Ma ka wuce.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, rayuwa. Mai kuɗi yana fargaba, talaka yana fargaba, shugaba yana fargaba.
Yalla wayata, yalla wayata, yalla wayata, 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 yalla wayata.
To ya ake ciki ne?
Yaya, me yasa kake yin haka ne?
Ba mu yi magana da su ba last time na ji. Nawa aka ma Eh, farashin dalar ne, yanda na gaya muku haka take mana.
Za ka taimaka ka Haka ba umman mu ta yi fa.
Dan Allah ki bani haka dan Allah.
Allah ka yi haƙuri yaya. A je a duba baba.
Dan Allah ki bani ji abin da abin ke kaina. In ma mutuwa zai dan Allah ya mutu kawai, ni ba ruwa dan Allah. Allah ki ka kun ki mu Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zan yi da rayuwa na? Shi kaɗai ya rage mun, ba ni da kowa.
‘Yan mata, lafiya? Lafiya, me ke faruwa ne?
Wancan fa yayana ne.
Yaya wani iri kuma?
Mahaifinmu ne bayi da lafiya. Na ce taimaka a duba shi, ya ce wai sai dai ya mutu.
Mahaifi wanda ya haife ku? Kuma shi yayanki ne wannan?
Yayana ne.
Har kin ban tausayi wallahi. Amma da ba za ki damu ba ai da sai in taimake ku shi mahaifinki a neman mishi magani ai.
Ba damuwa.
Amma a wani anguwa kike?
Muna da kwata.
Ok, ba damuwa. To za mu iya zuwa yanzu?
Eh, ba damuwa, za mu iya tafiya.
To bismillah, zo ki shiga mota, bari mu tafi.
Na gode.
Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya. Rayuwa ba ta da tabbas a duniya, lokaci kaɗan ne. Duniya, duniya ‘yar kaɗan ce.
Damfara sabon salo.
Ya jikin baba?
Gashi nan dai.
Yaya bai zo ba?
Bai zo ba wallahi.
To bari ina zuwa.
To.
Mai kuɗi yana fargaba, talaka yana fargaba, shugaba yana fargaba, 'yan gari suna fargaba. Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya. Masu damfarar wayoyi, masu damfarar mashina.
Sannu baba. Ya jikin? Wannan ai irin wannan cutan ba irin wanda za a bari a gida bane ai. Wannan asibiti ya kamata a ce an kai shi ai.
A dama akwai likitan da yake zuwa yake duba shi, yana mai allura. Idan ya mai allura sai kaga ya tashi yana harkokinsa. To yanzu dai ga dai.
To me yasa ba bai zo ya mai alluran ba?
Yana bin mu bashi ne, shi yasa ba mu kira shi ba.
Bashi wani irin bashi ne za a bar mutum ba lafiya? Bashin har nawa ne?
28,000 ne.
To ku kira shi ya zo ya mai sai a haɗa a biya shi gaba ɗaya.
Ai ba ni da waya ne.
To ina kuke samun nan ban shi?
Bari ɗan duba cikin jakan nan kamar akwai lambar shi.
Ai jiki yayi tsanani haka bai kamata a ce an bar shi ba.
Damfara sabon salo.
Yawwa ga lambar shi nan.
Yawwa. Ga namban nan ya shiga, yi magana da shi.
Hello likita. Eh, ni ce. Dama jikin baba ya tashi ne, don Allah ka zo ka duba shi ka mai alluran da. Eh, ka zo don Allah ka. A'a babu damuwa. Kana zuwa za a biya ka tun har na daɗin. Eh, har na daɗin za a biya insha Allahu. To na gode sai ka zo.
Sannu baba, sannu.
Sannu baba. Ya ce yana zuwa ko?
Eh, ya ce gashi nan zuwa.
Da Allah ya zo ya duba shi tunda kun ce ya fi jin daɗin na alluran nan. Sai a mai.
To mun gode.
Salamu alaikum. Baba? Baba? Ko ta shiga bayi ne. Baba an gama abincin? Mama? Mama? Ko dai ma ba su yi abinci ba ne yau a gidan nan. Kai. Mama! Uwa adashi. Hello? Hajjaji Makatin. Har yanzu kin ga ban turo kuɗin zubi ba ko? Ki haƙuri wallahi. Ko waƴansu kuɗi da nake jira ne da sun sauka ni ma zan sauke miki. To ba damuwa. Gaskiya yunwa nake ji, ma in je in nemi abin da zan ci.
Hai. Sannu baba, jikin ya yi dameji sosai. A insha Allah. Ana mishi allura zai warware.
To likita ya kuma naga ka zo hannu haka ba wani alluran da aka ce kana mai.
Ah, ai ba haka muka yi da ku ba. Ke ya muka yi da ke?
Ba na ce ka zo da kayan aiki ga baki ɗaya, ka zo da alluran zaka a mai za a ba ku kuɗin har da na da baki ɗaya.
Ni ba haka nake aiki ba. Saboda wancan karan ma na samu matsala da ku bayan da za a yi abin nan.
Yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba nawa ne kuɗinka?
Wancan karan akwai 29,000.
A'a, ka manta 28,000 ne.
Ok, to shikenan.
Yanzu dai ya wuce, yanzu nawa ne kuma na yanzu?
Eh, sai wannan naira 8,000.
8,000 ko? So in ka haɗa nawa zai baka kenan?
Ya zama 36,000 kenan.
Ok, to ba damuwa yanzu ba akan number sai in sama.
Account number yanzu kuwa insha Allah.
San zuciya babu kai ba nutsuwa, madamfari bai ga garin zama ba.
Za ka ji alert yanzu.
Ok.
Haya madamfari bai ga
Allah ya To don Allah
Sun shigo, sun shigo. sun shigo. Insha Allah yanzu zai miƙe.
Ta Allah.
Bari je in kawo kayan. Insha Allah.
Kai ka tabarka da kyau.
Baba ya ji jiki gaskiya.
Haka yake fama in ciwon ya tashi haka za ka gan shi kamar ba zai tashi ba.
Gaskiya dai yayan nan naki dai bai kyauta ba gaskiya.
Wallahi kuwa.
Ha.
Yanzu dai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, insha Allah baba zai samu lafiya.
Na gode.
To ba damuwa. Yanzu ya kamata ni ma in tafi. To amma sai dai gashi ni ko sunanki ma ban sani ba.
Sunana Laila.
Laila, Laila, Laila. To shikenan, yanzu abin da ya kamata yanzu a ce in samu namban wayanki ma saboda in ji jikin baba ko da zuwa anjima ne.
Ka manta ba ni da waya.
Ok, to shikenan, ba damuwa, ba zai gagara ba. Yanzu abin da za mu yi, mu je mota, in ya so sai in rubuta miki namban waya, sannan dan baki wani abu da za ku dan dinga sayan ma baba wani abu.
A'a, ai abun ma da kai mana mun gode, Allah ya saka alkhairi, ba sai ka yi wani ɗawainiya ba ko, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ki damu, wannan ba komai ba ne, mahaifinku ai kamar mahaifina ne, mu je in baki namba.
Mun gode. Haka ne.
Mu je. Yawwa. Ga namba na, in ya so sai ki kira ni ki gaya min halin da ake ciki ba.
To na gode. Na gode.
Yawwa, ga wannan, to sai a ɗan dinga kula da shi yadda ya kamata.
A'a, ka bari, ba zan ansa ba ɗawainiyar nan da kai da mu.
Ki yi haƙuri. Kar ki damu, ki an saba wani matsala. Na gode.
Na gode. Allah ya saka.
A'a. Lafiya ina ta kiranta bata ɗauka ba. Ba za in sake kiran wani.
Hello, Hajiya Nafisa.
Hello, wa da shi. Ina ta kiran ki ba kya ɗaga min waya.
Ai in gaya miki ina gidan suna ne kike ta kira na, idan na ɗauka hayaniya ba zai bani in ji ba, shi yasa na fito waje.
Oh, ayya.
Eh, ina jin ki.
Daman wani business ne ya samu. Na ce to ba za in yi miki magana. Business kuma? Kuɗin bayi da wani yawa. 150,000 zaki ba da, ni kuma sai in cika sauran sai mu yi.
Bana ce miki akwai kuɗin nan ba, bana ce miki babu ba. Amma gaskiya ba za ki samu 150 ba.
To, ba za a samu haka ba? To nawa za a samu?
Amma na miki alƙawari idan na koma gida zan tura miki 100,000.
100,000?
A kar ki damu.
A ba damuwa, sai ki tura min, kin ga ba na zo ba kenan.
To shi kenan, kar ki damu, sai kin ji ni.
To ba damuwa, na gode.
A'a, kaga inda ake harkan arziki. Lalle hango ni, haba ni malam da nan zan sha kwana.
Babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa, babu nutsuwa a zuciya.
Lallai.
A'a kai, har baba baki rabo da aiki ke ni inda kike burge ni kenan wallahi. In kika ga ba wannan sai ki tattale ki tare.
Sannu baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. In kika ga ba wannan sai ki Yawa, san da zuwa.
Sannu baba. An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Yawa.
Ina wuni?
Ya ƙarfin lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya. Sannu.
Wannan wane ne?
Baba, wanda ya biya kuɗi ne fa aka maka allura fa.
Ai ka ikon Allah. Ai ni na manta shi. Kai Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Na gode, na gode, ai jiki ya samu.
Amin. Amin, amin.
Maza ki je ki ɗauko mai tabar. A'a. Ki ban mutum a tsaye?
To baba.
Haba.
Allah ya ƙara sauƙi baba.
Amin, ai sauƙi ya samu.
Ai sanda muka zo ai ba za ka gane ni ba saboda
Ai a lokacin ba wanda nake gane yake kaina.
baba.
Yawwa, yawwa, to bismillah. Bismillah, zauna. Zauna, zauna, zauna. Kai, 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 kai. A'a.
Dan baba na zo ne na ce ya kamata in zo in gaya jikin yayi saboda jiyan na baka a cikin wani hali ne.
Eh, ƙwarai kuwa, a jiki kan alhamdulillah na samu lafiya, na samu lafiya ƙwarai da aniya.
Allah ya ƙara lafiya baba.
Inda yanzu ayyuka da dama ina yi. Ba abin da zan ce sai godiya. Madalla, na gode, na gode, na gode, kuma har da saƙon kuɗi. Kai, na gode.
Eh, baba Lailan ta fita ne ko tana nan?
A ta fita, amma yayanta yana nan.
Ya dawo kenan.
Ya dawo.
A to ya kamata mu gaisa da shi.
To ai shikenan. Kai, ɗaya mu! Ɗaya mu!
Na'am baba.
Haba ɗaya mu. A'a.
Hello ƙawata. Ya kike?
Da Allah ina so ki zo gidanmu yanzu yanzu na akwai wani muhimmiyar magana da nake so mu yi. Wallahi ba zan samu zuwa ba saboda mama ta fita ta bar min gida. Ni dai dan Allah ki zo. To shikenan ƙawata, ba damuwa, ina jiran ki.
Zuciya za ta kai ka ta barka da kyau ka gane.
Baba, mun yi bako kenan.
Eh, mun yi bako. Ka ma manta wannan?
Okay.
Wanda ya biya kuɗi aka yi man allura, Allah ya bani lafiya na.
Oh, to a mun gode. Ai mun ji labarin mun alsaka da kai.
Amin. Amin, amin, godiya sosai. Ai Dama.
mun gode.
A ce dama ya kamata a ce an kira ka ne mun gaisa don mu san juna.
To kai.
Haka yake gaskiya.
Dama abin da nake so da kai, ya kamata a ce ka ƙara dagewa game da wannan gidan, daga baba ga 'yan uwanka, kuma kai ne namiji, kai ne kamata ka ce ka ɗan ƙara ƙaimi sosai. So amma wata sana'a kake yi ne?
Dab! Ka gan mu nan haka muke zikau tsiran kabo, ba mai ba yaji. Ba mu da kowa, ba mu da komai, ba mu aje ba, ba mu ba kowa ajiya ba. Haka muke ga mu. Daga ni sai shi sai kannan shi. Ƙarshen kai mu nan 'yan gudun hijira ne.
To ba damuwa baba, ya kamata za a duba a ga abin da ya kamata, ko jari ne sai in ba shi ya dinga kasuwanci don a samu sauƙi a cikin gidan.
Wato wannan abu in ka taimaka, alhamdulillahi. Allah saka da alheri. To kai kaji.
Gaskiya ba mun gode.
Yawwa, kai kaji. A riƙe amana.
Insha Allah.
To kaji.
Okay, a ga ta nan ma.
Afto. Allah sarki. Ikon Allah.
Ah, sannu ku.
Sannu.
Ka shigo gidan nawa kenan.
Wallahi na zo ne dama dan duba jikin baban in ga ya jikin.
Wallahi baba ya samu sauƙi sosai.
Gaskiya ai na ga da bambancin yadda na gan shi jiya, yanzu jiki ya yi kyau.
Wallahi. Daman allura ne, da zarar an mai alluran za ga ya tashi na harkokin shi.
Allah sarki, ai allura nan alhamdulillah. Ai da zarar an mun alluran nan ina iya kewa garin nan da gudu. Ai mun gode. Gode ma Allah. Alhamdulillah, sannu. To, a nan yanzu tunda ya zo ya ganni, ba wani abin da za a yi, mun dai gode. Saboda haka bari mu tashi mu ba ku guri. Tashi kai.
A'a baba, ba sai kun tafi ba, daman nima a hanya nake, kai kawai na zo gaisharwa in ga jikinka.
To na gode, na gode, na gode. Na gode. Ke tashi ki raka shi. Tashi raka shi.
To baba.
Eh, raka shi.
To baba.
Bismillah. Kai. Wai. Alhamdulillah, Allah saka da alheri. Wai wai a. Yan baba, sannu. Sannu. To na gode.
Kai, Hajiya Nafisa kenan, uwar business. Hello? Hajjaju Makatin. In ga miki anguwa na fita, amma gani ina gab da in koma gida. A a a a, ki ce abu ya kan kama. Yanzu har 30,000 na samu riba? Kwana 5? A kai ki samu damuwa. A hanya ma yanzu na zo turo miki account ɗina ni a sako min. A a a. Ƙwarai ko yanzu aka fara. Ai ni ne mai cewa yanzu aka fara ba ke ba. To shi kenan, sai kin ji ni. A'a, lallai. Irin wannan abu arziki kwana 5, 30,000 riba. Lallai, haka ake so.
To, kin ga dai yau daga yanzu dai maganan matsalan waya ta ƙare. Balantana in ce ina so in ji muryan ki har sai na tako na zo gida. Bari ki ga tsaraban da na kawo miki. Kin ga wayanki da layi da komai.
Duk ni kaɗai? Kai, na gode, na gode. Allah yi albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kai, ka gama mu komai a rayuwa. Ban san irin abin da zan buɗe baki in maka godiya ba.
Ko ba ta yi ba a canza ne?
Ah, na isa iPhone fa.
iPhone ita ce kololuwa, duk wata mace burgewar ta kenan. Ai kai, Allah yi albarka.
Kar ki damu, abin da yafi wannan ma zan kawo miki.
Allah yi albarka.
Yanzu in na zo dai za mu yi waya, ko ba haka ba?
To shikenan, Allah ya saka da alkhairi. Bye bye.
Kar ki damu.
Gaskiya mun gode, Allah ya saka alkhairi.
A'a, wannan ai ba abun damuwa ba ne, wannan ai yi kai ne ai.
Gaskiya ka yi mana abin da ba zan taɓa manta a rayuwa ba.
Ki ɗauke shi ba komai ba ne wannan.
Gaskiya matarka ta more.
Ni ai ban da mata ai.
Ayya, ya haƙuri. Kun rabu ne?
Rabuwa kuma? A yanda kika ganin nan ni ban taɓa aure ba.
Kamar ka matashinka da kai, Allah ya baka kowace iriyar baiwa, Allah ya baka baiwar arziki, ya baka baiwar kyau. Tubarkalla masha Allah. Sannan ka ce baka da mata? Gaskiya duk wacce ta aure ka za ta ji daɗi.
To, yanzu kuma na ce ke zan aura fa?
Ni gaskiya ka fi ƙarfi na.
Me yasa kika ce haka?
Ba ga yanayinmu ba ne? Sai dai ka ci gaba da taimaka mana kamar yadda ka saba, mu 'yan gidan talakawa.
To koma dai ni wane ne? Koma dai ɗan gidan wane ne ni? Kin san cewa dai ni namiji ne kuma ke mace ne, kuma dole mace zan aura.
Haka ne.
To kin ga ba wani bambanci sai wata mai kuɗi ko wata waye, soyayya kawai ake buƙata ai.
Haka ne kam.
To kin amince?
Madamfari bai ga garin
Ki amince kawai ki ce kina so na.
Na amince.
Kina so na? To kalla ido na.
Hello, Ogan Boye.
In dai za ka biya zuciya.
Kin san dai yadda rayuwa yake.
Kai mu je.
Komai na duniya dan haƙuri ne, ko ba haka ba ne? Daga matakin ƙasa sai ka zo na sama.
Na.
Yaya kuma? Yalla bai, lafiya?
Kai zo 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 zo.
Ke faruwa na ganka da
Yalla bai. Lafiya?
Wannan ne ya karɓa bashi a wajen wannan daga sati ɗaya yanzu wata 4 kenan. 180,000 yake bin shi. Shi ne ce mu gangara gida akwai kuɗin a gida, ko haka kace ko?
Yalla bai. Ko ka dai can gidan ni zaka samu an kashe wannan kes ɗin. Yanzu ba dai yanzu nawa ne ma dai kuɗin?
Kuɗin 180,000 sai kuma kuɗin man mu naira 20,000.
Yalla bai, 20,000?
Kai? Ni nake ma ƙarya kenan ko?
Naji. Ba dai 20,000 ba? In aka haɗa ya zama nawa?
200,000.
Naji, ya Allah baka haƙuri yalla bai. Yanzu ba akan nan ba in sama kuɗi.
Account kake magana? Ai ni tsuran kuɗi idan ban ga kuɗi ba wallahi prison ɗin tafi. Kai To ina jin ka.
Yalla bai, tsaya mana. Yalla bai, an yi ci gaban da yanzu ba sai an ga kuɗi a hannu ba. Zan sama in kun ga alert ba ku sike shi ba.
To tsaya. Kai kana da account?
Ina da account.
A to sa mana. Samun.
Okay to.
Madamfari bai ga garin zama
Allah bai, ya kamata a dinga dubawa. To, yalla bai, ga kuɗin shi na same, za ku iya sakan shi yanzu ai.
Kai civilian, you are very stupid, kake gaya min saki mai laifi? Ai ba dan taɓa sakin shi ba sai mun je an cire kuɗin, tsuran kuɗin, na ga kuɗin sannan sake shi.
To yanzu shikenan, akwai mai POS a bayan nan, dan Allah yalla bai ku je a cire sai a baka, shikenan ke sai mutu.
In dai an cire shi kenan ba matsala, mu je.
A ya haƙuri, ya haƙuri, an ba su, ya haƙuri, ya haƙuri. To mu je, mu je. Eh, ga nan na zo ai. Okay, sai kin fito. Ba damuwa. Hello? To kai baka tashi kira na ba sai da na fita mutumi na. To kar ka damu, zan dawo dai yanzu, amma gaskiya na yi nisa, amma zan kira ka dai yanzu, akwai abin da nake son na yi. Okay? Sai an jima. A'a.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Lafiya kalau. Lafiya lau, ya gida?
La cikin gida ne na ga kuna waya ita ya ce ban zo dai mu gaisa.
Okay, to godiya nake. Sannan abin da nake so da man gaya ma, akwai maganar da nake so mu yi da kai, waccan maganar da muka fara za mu tattauna insha Allah zan neme ka. Ba damuwa, nagode. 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 Cike ma haka yanke yake da kirki kamar ki? Allah, amma dai kin fi shi kyau. Amma abin da nake so in tambaye ki, yayin naki amma shi yayi aure?
A'a, ba yi da mata. To mutumin ma da bai da sana'a ta ya zai yi mata? Kamar yadda baba ya gaya maka, ka san mu 'yan gudun hijira ne. To da yana ɗan sana'an shi, yana ɗan tattaɓawa a can. To yanzu mun dawo nan ba mu da kowa, inda ka ga mu ɗin nan mu huɗu, daga ni sai ƙanwana sai shi sai baba. Mu ne kawai muka rage.
Allah sarki, kar ki damu, wannan ba wani abu matsala ba ne. So amma kun daɗe a unguwan nan kuwa?
A'a, ba mu daɗe ba, watan mu 5 ne kawai muka zo gidan da ka same mu muke haya a gida.
Allah sarki, to duk dai surutun nan ma ya dai jikin baba?
Kai, baba ya warke, baba ya warke sosai, yanzu ya ma tafi sha'aninsa ne. A yanzu ma bai dawo ba.
Haka ake so, to Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin amin.
Shikenan. Yawwa, daman yaya abin da yasa na kira ka nan na ce za mu yi tattauna kenan.
Okay.
So kaga abin da ya faru ranar nan ni ban ji daɗi ba, a ce da girman ka wani ya zo kan kuɗi ya riƙe ka har da 'yan sanda, kaga wannan zuban ma da kai mutunci ne.
Gaskiya ba daɗi. Ka san wallahi abin ya faru ne haka saboda ka san tun muka dawo garin nan da muka baro can, ka san gudun hijira muka yi dawo muka nuna. Tun muka zo garin sai na ga bai kamata in ce in zauna ba kuɗi, kuma gashi ban da kuɗi. Sai in ɗan ara kuɗi hannun shi domin jin kasuwanci na ɗan jujjuya haka. Kuɗin kuma ya zo suka shige wallahi.
Yana faruwa haka, musamman a ce kasuwancin da baka saba da shi ba kuɗi zai iya lalacewa. Na ce to ya kamata in ɗan baka jari ka ɗan fara juyawa saboda abubuwan su ɗan warware, saboda bana jin daɗin yadda ake yi. Ka gane ai? Ka ɗan yi haƙuri da su kaɗan, ina son ka fara kasuwancin ɗan dinga juyawa kafin mu ga yadda kasuwancin zai yi. 500,000 ne.
Na wani wannan?
A duka naka ne wannan, ba wani abun matsala ba ne.
Ai ku ban je ga baba gaskiya.
A'a, tsaya ka ji. Wannan ni da kai muka yi. Ba na son baba ya san komai. Ka fara juyawa dai tukun mu ga abin da hali yayi, in ma za mu ƙara ne sai mu ƙara.
Ai gaya maka gaskiya, mara gaskiya ne nan ma ko an riga an baka ita.
Sannan kuma kai ma abu ɗaya nake so da kai, ko ita ma ba na son ta san ni da kai muka yi wannan harkar.
Ba matsala insha Allah.
Allah ya taimaka.
Na gode fa, na saka da kai, na gode.
Lala in ka shiga zaka iya ce mata ina nan.
A zan gaya mata na zo yanzu ma insha Allah.
Bai ga garin zama ba.
A'a. Sannan ki fa.
Barka dai.
Ai da kika to kin ga wani kyau da kika yi ko a ƙasashen Larabawa irin wannan kyan na daban ne ai.
Kai dai baka gajiya da abin zolaya wallahi. Amma me yasa na ka zauna cikin rana ne haka?
Eh, yanzu mun dan tattauna da yaya ne sai ya wuce, to da zan koma mota sai na ga tunda zaki zo bari in jira in kin zo sai mu koma.
Amma me yasa baka gajiya ne?
Da zuwa wajen ki?
A'a, ba gajiya zuwa gurina ba. Yanzu na yaya ya ce min ka bashi har naira 500,000 kuma?
Yanzu dai sai da ya gaya miki abin da muka yi.
Haba, kai ma ka san dole ya gaya mu. Ta ya za ka kai wannan abin alkhairi? Eh?
Amma ba haka muka yi da shi so, amma dai wannan ma ba wani abu ba ne. Yanzu dai abin da nake so da ke, tashi mu je in cika miki alƙawarin ki.
Kuma dai?
To mu je mana, yadda kika yi kyau ɗin nan yau ai ba inda ba za mu shiga ba.
Haba, tun ɗazun nan in gaya miki nike fata yawo, ni fa da ba dan kin fito ba gane gidan nan zan yi ba fa.
To ana kin ce musu kina neman gidan su Ummi.
Gidan su Ummi kuma?
Ah, da yake a gida ana ce min Ummi, a waje kuma ana ce min Nafisa.
Yanzu na ji batu.
Yanzu ba za a ɗauko miki abin zama ko?
To shi kenan. Kai.
Kin sha hanya.
Na sha hanya ko.
Sannu da zuwa. Wayo Allah na. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu da zuwa, kin sha hanya ko?
Wallahi kuwa, ai tun da na ji kiranki, na san cewa ba kiran banza ba ne. Haka ne na ce yo duk inda gidanki yake sai na zo. Na dinga shan wahala in gaya miki.
Allah sarki, yanzu to bara in je in ɗauko miki ruwa da drinks, wanne kike sha?
Kin ga kwantar da hankalinki, azumi ma nake yi ne wani Litinin. Ba sai kin kawo mun ba.
Daman wani business nake so in gaya miki. Kin ga wannan business ne babba wanda zan aura yana kudu.
Ya ce in kawo kuɗi ya dinga turo min da manja ina saidawa a nan.
Manja kuma? A'a, wannan babban business ne, amma kamar nawa ake nema?
Kuɗin ba su da yawa, 1,500,000. So ni zan ba da miliyan 1 sai ke ki ba da 500,000 ɗin.
500,000? Ni ina zan samo 500,000? Ina ni ina 500,000?
Daman na ce in gaya miki ne saboda mun fara tare, ban so na je da nema wata kiga kamar na juya miki baya. Saboda riban gaskiya yana da tsoka sosai, zai kai kamar 800,000.
800,000? Taɓi, ina karki sake ki nemo kowa. Ai duk inda kuɗi yake sai na je na nemo shi. Ke kan ma ki bari kowa ya ji labarin nan. Kin ga daga ni sai ke. Duk inda kuɗi yake sai na nemo shi. Kin ga duk da dai ƙarshen wata bai zo ba, bari in kwashi kuɗin adashin mutane in ba da. Amma duk inda 500,000 yake sai 800,000. A'a, ban ga ta zama ba.
Haka nake so.
A'a, dole in je in nemo kuɗi da ni za a yi shi wannan sabga. Ina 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 ina. Kin ga ƙawata. Daga ni sai ke ni wannan, kar ki sake ki bari kowa ya ji labari. Ina, a'a, dole ban ga ta zama ba. 800,000.
Kin ga ƙawata, kar ki damu. Idan wannan maganar ne ba wanda zai ji mu, kuma business yanzu muka fara.
Ha, ni da na ga dahir.
Abin da nake so in gaya maka. Wannan kuɗi da aka baka, don Allah don Annabi ka bi a hankali. Ka gane? In ka bi a hankali to za ka more su, mu ma za mu mora.
Insha Allah, in Allah ya da baba.
To abin da nake so in gaya maka kenan. Sai kuma tsakanin ita wannan yarinya ya uwar ku Lela da wannan.
Eh, kuma haka ne fa baba, sai ina yawan ganin shi ya zuwa fira, kuma bayan nan ina tana yin waya sosai.
Ni kaina baba, in ta fara waya da daddare, wallahi har hana ni bacci take yi.
Ma sai ki kwaɓe ta. In yanzu ma zan kira ta in ji inda abin ya fuskanta. Ke Lela! Ko ta zaga ni? Lela!
Na'am baba.
Haba, kamar kina zaune da ka.
Baba, ina ninke kayana ne.
To. Saboda kin ga hadari.
Sannun ku baba. Baba, ana tattaunawa ne.
Muna tattaunawa ne kuma taunawan ta zo kanki.
To baba.
Ayat tambayan ayan taunawan ta zo kanki. Laila. Abin da ya sa na kira ki. Tsakaninki ke da wannan bawan Allah, gaskiya yana kyautata mana, yana mutunta mu, don su hidima ta arziki wannan yaro yana yi mana. Shin menene tsakaninku, Laila? Abin da nake so in gaya maka. Wannan kuɗi da aka baka, don Allah don Annabi ka bi a hankali. Ka gane? In ka bi a hankali to za ka more su, mu ma za mu mora.
Insha Allah, in Allah ya da baba.
To abin da nake so in gaya maka kenan. Sai kuma tsakanin ita wannan yarinya ya uwar ku Lela da wannan.
Eh, kuma haka ne fa baba, sai ina yawan ganin shi ya zuwa fira, kuma bayan nan ina tana yin waya sosai.
Ni kaina baba, in ta fara waya da daddare, wallahi har hana ni bacci take yi.
Ma sai ki kwaɓe ta. In yanzu ma zan kira ta in ji inda abin ya fuskanta. Ke Lela! Ko ta zaga ni? Lela!
Na'am baba.
Haba, kamar kina zaune da ka.
Baba, ina ninke kayana ne.
To. Saboda kin ga hadari.
Sannun ku baba. Baba, ana tattaunawa ne.
Muna tattaunawa ne kuma taunawan ta zo kanki.
To baba.
Ayat tambayan ayan taunawan ta zo kanki. Laila. Abin da ya sa na kira ki. Tsakaninki ke da wannan bawan Allah, gaskiya yana kyautata mana, yana mutunta mu, don su hidima ta arziki wannan yaro yana yi mana. Shin menene tsakaninku, Laila?
Baba, dama ya ce in sanar da kai zai turo magabatan shi a zo a yi magana.
To magabatan shi za su zo su same ni. Kai madalla, kuma kin ba shi hanya. Allah ya maki albarka Laila. Na yadda wallahi ke turo su. Allah ya maki albarka.
Ni ma gwamma ayi ayi baba ta ban min ɗaki na in ci da kwana na ni kaɗai dama.
Ke ɗaki ɗaki shine ya dame.
Allah sai kin ji daban.
Eh mana.
To, a yau da gobe sai Allah. Yau da gobe sai Allah. Ke ma wata rana Abin da ya ci doma ba zai bar awai ba. Allah ko ah to.
Yawa baba, ka gama shi ke kira na yanzu nan.
Ab shine to yi maza jeki jeki jeki.
Ran baba.
Yi maza jeki. To ai ke ma a kwana a tashi ai hakan za ta kasance gare ki.
A baba, ni kuma.
Ka ga rayuwa. Idan kana da rai ba abin da ba za ka gani ba.
Malam Lurwanu.
Malam Sabitu.
Ai wato Malam Lurwanu, wannan gida ya ɗan yi gaskiya.
Kwarai kuwa. Ai gidan yana da kyau.
Saboda ka gani dai ko da can wurin kaga in aka zo kai dai bari kawai dai bara in aka gama insha Allah. Malam Musa.
Zo ka gani daga nan. Ai ka
Ai kakka damu Malam Musa. Ai kakka damu.
Ai guda biyu ne ai.
Ba ni na gaya ma zan sai gidan nan bane ba.
Haka akai.
Eh.
Haka akai.
To ai zan siya.
To.
Ko baka san da bane ba, ai yadda da ni ne da kai. Yasa har ka je ka nemo ni in zo in sai wannan gida, ko ba ka bane ba?
Na kagara in samu kuɗin.
Yawwa, to saboda kwantar da hankalinka, kamar an sai wannan gida an gama ne.
To babu damuwa.
Amma nan wurin gaskiya akwai ɗan gyare-gyare fa sosai. A'a, gaba ɗaya.
Kakka ɓarko mana abu a mana.
To baba, so kake in zira jiki? Ba zan duba abin da zan siya ba?
Kakka damu ko.
Ai sai ka bani tukunan duba abin da zan siya dai ko?
Ai gidan yayi.
A Ai gaba ɗaya ka gama wannan abin wutar ina ganin kamar sai an ɗan canza shi ko?
Eh yayi. Okay, shi wannan
Bai zauna da kyau ba ina ganin ko?
Kai ba a yanke wutan ba fa.
Allah ko? To bari an saurara kan na je ta ja ni, bari an saurara kan na je ta ja ni.
Zan maka ƙarya ne?
Yawwa. Ai za dai mu daidaita ko?
To.
Eh.
A Malam Lulwanu.
Eh.
Abin da nake so da kai.
Eh.
Abin da yake faruwa wannan gida na gani.
Eh.
Dukkanin abubuwan da ya kamata in duba na duba. Ko ba ka bane ba?
Kware kuwa.
So abin da nake ganin yadda darajar wannan gida zai yi, ₦1,300,000 zan biya wannan gida. Eh.
Da 500 dai.
A'a. Ai ko kai kuma ai ko ai na yi ƙoƙari ai. ₦1,100,300 a wannan lokacin a wannan marar.
Haka muka da kai da 500 ɗin da haka.
A'a, da 300 zan biya. Maganar Allah na canza shawara, da 300 zan biya.
Shikenan.
Ehe.
Eh.
Yawwa, saboda haka in dai har ka yarda yanzu ma ina da kashi a mota, sai ka zo mu je mota in baka kuɗin.
To mu je a ɗauko.
Ko baka bane? Eh, amma fa da wajewa fa.
To.
Eh, da wajewa yanzu in dai har na biya ka kuɗin wannan gida, to ina buƙata nan da sati ɗaya a fara aiki a cikin wannan gida.
Ma'ana nan da sati ɗaya su tashi kake so.
Ni dai ba ruwana, ni dai ban ce su tashi ba.
Baka da matsala ai. Ai ni ban da matsala.
Baba kar ka damu fa, kuma kuna cikin shaidu domin za ku ci la'ada insha Allah.
Ina Sabutu, ina Malam Sabutu. Malam Sabutu. Ni ban da matsala da kai. Kuɗi ne damuwa ta ne. In dai ka biya ni cash ga kuɗi hannuna.
Eh to ai shikenan.
Gobe gobe ma ka zo duk tashi za su yi ka ɗau gidanka.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, tunda dai ga su baba kuma kuna shaida, ai za ku shiga, eh za ku samu la'ada, kar ku damu baba.
Salamu alaikum.
Sannan ku dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Baba, me ke faruwa ne yaya, me ke faruwa?
Wallahi kin san abin da ke faruwa. Mai gida ne ya zo wai zai sai da gidan nan, kuma wai gashi mai siyan ya zo kuma za mu tashi wai.
Alhaji, haka ake yi? Kun taɓa ganin da aka tashi mutane kawai kai tsaye a cewa an ba su sati ɗaya? Wannan an yi adalci kenan?
Eh, Allah dan iya. To.
Za ka biya kuɗin gidan nan?
Baba, wannan gidan kana son gidan nan?
To ina so, amma duk sanda nake mu wannan gidan, alhamdulillahi ba ni da kuɗin da zan sayi wannan gida, ɗan baba.
Nawa aka ma gidan nan kuɗi?
Eh, 1,500,000. Ai Allah Sabatu. Eh, 1,500,000.
Kuna son cash ne ko kuna son transfer?
Ka saya?
In dai an sayar da gida yanzu ku zo mu je a yi rubutu a baku kuɗi, wannan magana ta ƙare.
Ta yaya za ka yi shigo shigo ba zurfi ana cikin ciniki kuma kai ka zo ka kawo kanka? Ka san ciniki cikin ciniki. A ɗaya ina zuwa.
Babu ruwanka.
A ina zuwa.
Ka sai gidan nan?
Na sai gida.
Mu je a saida maka.
Alhaji Lurwanu.
Kakka ce kuma.
Malam Lurwanu, ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa.
Mu je.
Amma dai farko ni ka je ka ɗauko.
Kakka ce komai.
Yanzu
Na saida ma, mu je.
Mu je a yi
Shi ka saida wa da gida?
Shi na saida ma.
Mu je su rubutu.
Shi na saida ma.
Mu je.
Eh, mu je.
Amma ka san kowa ce da ranarsa ko?
Baba, muna zuwa.
To Yan baba.
Shikenan, ba wani abu. Yanzu shi ka saida wa da gida?
Shi na saida.
Na yi wata kalma Na ce in mutum na da rai ba abin da ba zai gani ba.
Ba komai.
Mahaƙurci mawadaci, gashi yanzu Allah ya ba mu gida. Tun da yanzu gidan nan namu ne. Ko yan baba? Sai ki fita da gudu ki shigo da gudu gidan ku ne.
Haka ne baba.
Madalla.
Baba, wani magana na zo da shi yanzu nan. Ba kiran da ya mun yanzu muna tare na ce zan tashi ba? Baba, kira na yanzu nan ana neman wasu takardu a gurin shi. Baba, an je gidan shi an bincika. Baba yana tafiya a mota ma ya ce sun tare, sun yi bincike, sun duba, dole sai sun ga wannan documents ɗin. Shi suke so su ansa baba, kuma ina tunanin dukiya ce wannan takardar da suke nema. Wallahi baba, to shine yanzu yake gaya min yanzu shi bai san ma yanda ma zai yi ba baba.
Kin san abin da nake so da ke?
Ina ji, baba.
Tunda mun zama ɗaya da shi, ki je ki ce ya zo maza maza, ina neman shi. Ki kira shi ma dai, kira shi.
To shikenan.
Kira min shi.
To.
A'a, ai ya riga mun zama ɗaya da shi. To kin ji. Ai ya riga zama ɗana.
Yawwa, hello, kana ji na? Yanzu nan na zo na samu baba, na gaya mai maganan nan yanzu nan, maganan da ka gaya min. Ya ce kai maza maza ka zo gida ka same shi, yana nan yana jiran ka. Eh, yawwa, kai maza maza ka zo don Allah, ka yi a hankali, ka ji? Ka bi a hankali don Allah. To sai ka zo.
To. A'a. Saboda Allah.
Je.
Amma wannan abu haka ba ƙaƙƙautawa jama'a.
Assalamu alaikum.
Allah shi kyauta. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Kai kai.
Sannu baba.
An shigo?
Na wani.
Na gajiya.
Ba gajiya, aiki.
Lafiya lau, zauna.
Ai sannu.
Zauna, zauna.
Sannu baba.
Zauna ɗan baba.
Bismillah.
Kai. Wato na ji wani labari yadda wasu abubuwa suke kasancewa.
Yauwa, daman baba, na zo gidana na ga an ɓalla wundu, an shiga an bincike takardu. Mota na ma na zo na ga an ɓalla ƙofa, sannan a hanya ma an tare ni. Kuma abin da yake ban mamaki, ba sa ɗaukan kuɗi, takardu suke dubawa.
Subhanallah.
To hakan ne yasa na fara tunanin ko documents na gadon mu ne na kamfanoni ake bi, saboda duk inda suka buɗe zaka ga takardu suke duddubawa. So cikin ikon Allah dai, Allah ya kare dai, ba wani abu da suka ɗauka har yanzu, amma na fara tunanin wannan takardun shi suke so su ɗauka. To shine dama ina tunanin abin da ke faruwa.
To, tun da yake abin da ake tunane kenan, me zai hana ka ɗauko wa'innan takardu ka kawo su nan gidan a aje maka? In na karɓi wa'innan takardu na je na ɗaga adaka ta can ƙarƙashin suturuna na sa, sai a aje maka. Ba za a yi tunanin suna nan gidan ba, kuma ko ɗakin nan aka leƙa ba za a yi tunanin suna cikin wannan akwatin ba.
Haka ne baba.
Saboda wa'innan takardun ba wanda zai yi tunanin za a iya aje su a nan gidan. In zan zo an jima zan zo da su sai a aje, ba wanda zai yi tunanin ma takardun na nan.
To dama ai nan gidanka ne.
Haka ne baba, na gode.
Nan gidanka ne. Saboda haka waye zai tunanin ma suna nan?
Babu gaskiya baba, babu.
Eh? Shikenan, aje a kawo su.
To na gode baba.
Aje a kawo su, ba komai.
Na gode insha Allah.
Babu wani abin da zai faru.
Na gode. Yawa baba, dama akwai magana da nake so mu ɗan yi.
To.
Sai dai za ta ɗan ba mu wuri tukunna.
Ke. Tashi ba muri. Tashi ba muri.
To baba.
Tashi.
Yawa baba, daman maganan da nake so mu yi da kai, saboda ni da ku dai baba yanzu mun riga mun zama ɗaya.
Kwarai kuwa.
Shine duk wani shirye-shirye na yi da duk wasu abubuwa da ya kamata na yi na yi. Na ga bai kamata mu dinga yi mu kaɗai ba, na ce bari mu zo mu same ka daman saboda maganan aure, in ji wani shiri aka yi.
To ai wannan abu kaya tsinke gindin kaba ɗan baba. Duk wasu abubuwa da za ka faɗa da wasu abubuwa da zai je ya zo, na yaddan maka. Sai dai ba nan gizo ke saƙan ba, daidai da ₦10 ban aje na auren wannan yarinya ba.
Daman baba na riga na shirya ma duk wani abu, ina ga game da komai na bikin nan, daga ₦1 zuwa miliyan 1 ko zuwa abin da ya sama.
To alhamdulillah.
Na riga na shirya mawa, kawai ni yardar ka nake nema, zan ɗau nauyin komai da komai tunda tana so na ina son ta, ba wani abu da ya kamata mu jira. Sai ai maganan auren nan.
Alhamdulillah.
To. Sannan sai yanzu daman na ce bari mu nemi izini a hannunka, ina son kai ta wurin gini na da muke yi, mu ɗan gagga wuraren ni da ita.
Shikenan. Ai wannan abu mai sauƙi ne.
Insha Allah zuwa an jima ma masu kayan abinci na yi oda za su kawo muku insha Allah baba.
Nan gidan?
Eh, insha Allah.
Kai na gode. Na gode, na gode.
Ba damuwa baba, ba damuwa baba.
Allah shi albarka.
Amma ba damuwa.
Allah shi albarka.
Ba damuwa baba.
Ke Laila!
Na'am baba.
Zo nan, zo. Zo.
So kin ga dai yanayin yadda rayuwa yake.
Haka ne kan.
Tun da muka haɗu kin zama alheri a cikin rayuwata.
Gaskiya na ji daɗi ne ma haka.
To kin ga?
Abubuwa suna ta ci gaba.
Sosai, kuma ta yadda na gane hakan, duk wasu business da wasu kamfanoni da muke harka da su, ba wani riba da muke samu yanzu da bai ninka yadda ya ninka da ba.
Masha Allah, alhamdulillah.
Wallahi.
Haka ake so.
So kamar yadda muka yi magana da baba.
Eh.
Sai yau ne ƙoƙarin ɗauko wa'innan documents ɗin, kin gansu nan duka, saboda komai nawa da gidaje da filaye da sauran business ina, takardun da ake ta nema kenan. Dan ko jiyan nan na ji ana taɓa gate na, hankali na bai kwanta ba. Shi na ce to yanzu zan ɗauko sai mu kai ma baba su.
Yanzu wannan shine documents ɗin da ake ta bibiyan ka ɗin nan?
Komai da komai nawa kenan.
Yanzu gabaki ɗaya dukiyoyin naka suna nan ciki.
Komai nawa yana nan.
Haya,
So yanzu daman kin ce a dakan baba ai ba wani damuwa a cikin ta ko?
Ai a dakan nan ba wani matsala, ai ban da ma kan ma ƙaramar ƙarya. Kaga wannan adakan ta baba? Ko ƙwaro baya zuwa kusa da wannan adakan.
To kin ga maganar gaskiya.
Ah, ya garin ne?
Lafiya kalau, ya harkoki?
Ya kwana biyu, kwana nan kenan.
Wallahi muna ta nan. Kaga na ma ji daɗin ganin ka yanzu da muka yi. Daman kamar yadda muka yi alƙawari da baba, wannan documents ɗin nawa da komai da komai nawa na kawo.
Gaskiya haka kai daidai ma ke, saboda yanzu na babba ba a gida ma yanzu haka.
Yana nan amma?
Ina gida.
To yanzu za mu iya tafiya yanzu ai komai a gaban ka ma yayi ko? To mu je.
Damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo, damfara sabon salo.
Ah, kin dawo kenan?
Wallahi na dawo yaya.
Ok, na mutum?
Ai kawai da ya ijiye ni sai ya wuce wasa, ana ta neman sa gurin aiki.
Ok, to shikenan.
Ah, an kira wayanka ba a same ka ba.
Ok, na bata a ɗaki ne, na bayi ne kuma.
To Ogan Boye ya ce in gaya maka, sawun gaba baya komawa baya.
In ka bi san zuciya babu kai ba nutsuwa, madamfari bai ga garin zama ba. Haya, madamfari bai ga garin zama ba. Zuciya za ta kai ka ta barka da kyau ka gane. Haya, rayuwa ba ta da tabbas a duniya, lokaci kaɗan ne. Duniya, duniya ‘yar kaɗan ce. Damfara sabon.
Hello, Khadija. Na iso yanzu haka. Na zauna yanzu, zan tura miki room number na hotel ɗin yanzu.
Mai kuɗi yana fargaba.
Ok, sai kin zo ni. Alright.
Fargaba, shugaba yana fargaba, 'yan gari.
Yes, come in. A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah.
Khadija, Khadija. Khadija manya.
Sannu, ina wuni?
Lafiya lau, ya gari kuma ya hanya?
Lafiya ƙalau, hanya ba daɗi.
Wallahi, albamu da ke batun Sakwato, aikin Sakwatan nan.
Kai, gaskiya bari, aikin Sakwatan nan ya yi wuya.
Ah, wow. Ya akwai ma da Ogan Boye kuwa?
Eh, mun yi waya da shi, shine ma ya ce mun in zo za mu ƙara sauran magana da kai.
Gaskiya exactly. Kin ga gane da target ne ke kai, target ɗin mu kenan. Yaro ne ƙarami, akwai kuɗi a hannunsa.
Wow.
Domin an mata an ban mai.
Masha Allah, yaro abokan manya.
Yanzu na wayan mu.
A tana.
To yanzu za ki ci gaba da amfani da wannan wayar. Duk wani saƙo zan dinga kiran ki da wannan.
To shikenan. Bari in zo in koma masauki na, na gaji da yawa wallahi. Sai a
Hanyar ne ba kyau yanzu.
To shikenan.
Ok, to shikenan. Tafiya a cikin duhu ba fitila. Ogan Boye. Ta zo mun haɗe ita. Ba matsala. Na ji na duba inda yake yawan zama ta wajen baya ne, wajen wani layi. An gama.
Na je na gansu, amma gaskiya akwai matsala. Amma Ogan Boye ya tura min da wa'insu ba su da matsala.
Ok, amma duk da haka ina so na gansu.
Sawun namu ne ko sawun nasu ne?
Namu ne. Tafiya gaba za a yi.
Haya, madamfari bai ga garin zama ba.
To shikenan.
Me yasa mutu wannan ban sani duka baya shiga. Yawa yalla bai. Lafiya tun ɗazu ina ta gida na ga gida a kulle?
Ai mu ne a ciki.
Ba ku ba, asalin masu gidan mana, baba wanda yake da yara a nan.
Shekaran jiya suka bar gidan nan ai.
Ni na siyan musu gidan nan fa suka zo na fa, yalla bai.
A wannan gida ai gidan babanmu ne. Kuma ai tsohon soja ne, baka da labarin wanda ya sai gidan ne?
Yalla bai, baka san matsalan gidan ba, wannan gidan ni na siyan musu fa.
A dakata ka ji. Kana ji? Baban da kake magana a nan gidan wata 6 suka kama, iya wata 6 suka kama.
Yalla bai, baka fahimce ni ba, ana rigima, ni na sai gidan nan, ƙarya ne. Wannan gidan gidanmu ne, gidanmu ne.
Kamar ya za kana mun gadama inda gidan baba.
In an yi sallah tsina mu, ni na sai gidan nan.
Kana ji? Shiga bakin bindiga na jiran ka in baka gane ba.
Wayo arziki na da comment ɗina layi za su ga uku.
Madan fari bai ga garin zama ba. Dai za ka biya zuciya, ka bi san zuciya babu kai ba nutsuwa. Madamfari bai ga garin zama ba. Haya, madamfari bai ga garin zama ba. Zuciya za ta kai ka tabarka da kyau ka gane. Haya, rayuwa ba ta da tabbata a duniya, lokaci kaɗan ne. Don fara sabon salo, don fara sabon salo.
Laila, a nan fa muke zama, ko nan, ko nan, ko in zo da mota in raka ta fa gida. Yanzu yaya, baba, ƙanwa, siyan gida, 'yan sanda, duka tsararren abu ne? Ina kuma soyayya ta kenan? Na takardun aiki na, na takardun gidajenmu. Na shiga uku. Laila! Laila! To su waye wa'innan?